Tabbatar da aukawar yarjejeniyar da aka yi tsakanin ƙasar Nijar da ƙasar Amerika, dakarun sojojin Amerikan sun fara barin ƙasar Nijar. So kafin dai mu je cikin labarin tsindin gadan-gadan, ku biyo mu da subscribers haɗu da ƙararrawar sanarwa. MDTV Hausa, wanne kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran. Rundunar dakarun sojojin Amerika ta fara kwashe dakarun sojojinta daga ƙasar ta Nijar bayan da aka cimma wata babbar yarjejeniya tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ƙasar ita kanta Amerika. Dakarun sojojin ƙasar Amerika sun samu nasarar shigowa ƙasar Nijar ne tun bayan lokacin da aka yi juyin mulki, wanda aka yi ta raɗe-raɗin cewa ECOWAS za ta kai wa Nijar ɗin hari, ma'ana dai ƙungiyar ECOWAS bata yadda da wannan juyin mulki da aka yi ba a lokacin. Wanda kuma shugaban ECOWAS a lokacin shine Bola Ahmed Tinubu har kawo gobe, kuma shugaban ƙasa a Najeriya. Wanda wannan furici da shugaban ƙasar Najeriya kuma shugaban ECOWAS ya a wannan lokaci shine wanda ya jawo hankalin ƙasashe wanda suka tattara a ƙasar Nijar ɗin, wanda suke ganin cewa ba daidai ba ne ko kaɗan abin da lokacin Abdulrahman Tchiani ya yi wajen ganin cewa ya sauke shugaban ƙasa Bazoum ya hau karagar mulkin nasa a matsayinsa na sojan ƙasar. Samsam a lokacin an nuna rashin goyon baya, sai dai wasu kuma sun nuna goyon baya. Daga nan ne waɗansu ƙasashen haɗe da haɗin gwiwar ƙungiyar ta ECOWAS a wannan lokacin suka yi yunƙurin yaƙar ƙasar Nijar, yayin da waɗansu kuma ba su goyi baya ba, wanda a ciki waɗanda suka yi yunƙurin yaƙar ƙasar Nijar ɗin akwai ƙasar Amurka, wanda har ta kai ta kawo ga ta zo ta jibge sojojinta a cikin ƙasar Nijar ɗin, wanda kuma sai a yanzu ne aka samu maslaha tsakanin ƙasar Nijar ɗin kuma da ƙasar sojojin ƙasar Amurka, wanda yanzu haka suke ta ƙoƙarin kwashe sojojin nasu, yayin da sojojin nasu suka kasance guda 1000, yanzu haka an ɗiba da yawa. Babu shakka wannan yarjejeniya ta kwantarwa da mutane hankali da dama a cikin ƙasar Nijar ɗin, duba da yanayin yadda kullum ake ganin fararen fata, ma'ana dai sojoji a cikin waɗanda suke kuma su kullum suna son zaman lafiya ne, wanda sai kuma ake hango waɗannan sojoji. Wannan ne ya ba da dama ganin cewa al'ummar hankalinsu bai kwanta ba, suna ganin cewa kullum za a iya zuwa a fara yaƙi tsakanin ƙasar Nijar da wasu ƙasashen, wanda tun da aka dai kwaci wannan mulki hankali bai kwanta ba sai yanzu da Amerika take kwashe sojojinta, wanda kuma ake ganin hakan ya samo tushe ne daga zaman tattaunawar da aka yi aka samu maslaha tsakanin ƙasashen. To wannan dai shine abin da yake faruwa a yanzu haka. Ku ci gaba da yi mana comment da liking, wannan kan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kama ku labaran. MDTV Hausa, MDTV Hausa ta ku ce masu mu na yau da kullum.